Iske saƙonka ne kawai zai hana ni zuwa inda kake.
Ina jakan naki?
Nasir, ban isa in ƙetare umarninka ba. Saurin da nake hana ni ɗauko jaka. Nasir, me abin yi? Ina za mu je?
Yanzu abin da nake so kawai, mu sauri mu bar nan, saboda kin ga an kusa kiran sallah asuba, kada wani ya gamu. Mun je sai mu ƙarshe magana.
Nasir, to ina za mu bi nan?
Mu bi nan, nan za mu je.
Haba Hajiya Kubra. Ke ga baki shirya ba, balle ki shirya wannan yarinya. Kuma kina ganin an jima kaɗan nan ɗan uwa da abokan arziki cika gidan nan zai yi ɗaura aure, ga yana har an fara mun waya, mutane sun fito. O ke ma taya ta kukan kike yi? Shi za ki ga ka zuwa ki shirya ta? Takardar me kuma wannan? Kun cika abubuwa sun kira irin naku na mata, sai ka ce za ki rabu da mutuwa za ta yi?
Na so neman gafarar ku ne, Abba. Na san ba za ku yi farin ciki da dawata ba a yanzu, saboda abin kunyar da na dawo muku da shi gida. Amma duk abin da ya same ni, kaddara ce da tsautsayi wanda ba sa wuce inda suka sa gaba. Abba, mun gudu ne ni da Nasir don gujewa auren naka. Allah ya yi akwai rabuwa tsakaninmu. Har ya sa muka aihu tare da shi. Ka yafe mun, Abba na. Ka yafe mun.
Kina nufin kun samu haihuwa da Nasir kuma ba ta hanyar da ya dace ba?
Rabi'u ba su da kaico, shi da mahaifinsa, ni nake da kaico. Na fifita bukatansu akan na iyalina. Yau gashi na yi nadama, nadama mara amfani. Yau gashi ina kuka, ba mai iya lallashi na.
Nadiya.
Ba komi. Nadiya, ina ma da ana dawo da bara bana. Da na dawo da shi, da in cika miki burinki don auren miki da Nasir. Amma ina, bakin alƙalami ya bushe. Da Allah ya sa ina da wata ƴan ba ke ba, tabbas ba zan sake shiga cikin irin wannan kuskure ba. Rabi'u da mahaifinsa sun ba ni mamaki a lokacin da na rasa ki.
Ta gudu? To wallahi Nasir ne.
Amma wannan yarinya ta tozarta mu, to kuma ta nemi ta walakanta ka idan duniya.
To yanzu me kaga za mu yi?
Ai Alhaji, tun lokacin da na ji kiranka, na aiwatar a raina cewa wani abu ya faru, shi sa ni na yin kaina mafita. Wato Alhaji, ko da ma a ce an ɗaura aure da wannan da ‘yarka, ina ma da niyyar cewa zan auren mashi da ‘yar ƙanina. To amma tun da ‘yarka ta gudu, sai a yi mata addu'a Allah ya shirye ta, kuma kai sai ka nema kanka mafita. Ni zan koma in je in ɗaura auren wannan yaro da ita yau yau ɗin nan ba tare da ɓata lokaci.
Haba Alhaji Habibu, ya ina cikin wannan damuwa, ina cikin wannan tashin hankali na batan ƴana, amma kada ka gaggaya min wannan magana. So kana so jini na sake tashi ne? A zuru ka same ni, amma kake gaya min irin nan kalmomi maimakon ka kwanta min da zuciya na. Ba laifinka ba ne. Ashe kana daga cikin mutane masu son zuciya da fifita son ransu. Ka bani mamaki. Duk abin da ya faru da ni a sanadiyyar ƙaunar da nake ma ɗanka da kuma aminantaka da yake tsakaninmu. Amma yau kai gashi kana da boyayyen manufa da ka zo kake bayyana mu. Ba komai.
Haba Alhaji Isa, Dan ɗiyanka ta lalace kuma shi ke nima sai kuma nima nawa ya lalace in bi naka. Haba, haba. Aini ina ma ɗana abin da yake so, ko da ni ba na so. Saboda haka nan ni ya dole ma in je in ɗaura mashi wannan aure. Ya rige naku.
To yanzu Alhaji Habibu, mai abin yi? Ina mafita?
Ya rige na kai ka san mafita za ka yi. Ai ba ni ba, kai tashi mu tafi.
Alhaji Habibu, ko tafiya za ku yi?
Tafiya zan yi.
Tafiya za ka yi?
Ya rige naka ai, zo mu je kai.
Alhaji Habibu.
Ai ba sai ka yi.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Abin da ya dace da kai kenan, Alhaji. Yanzu kuma sai mu ga wacce zaka je ka matsa mawa. Wanda kake yi dan shi ya zuba maka ƙasa a ido. Bai damu da buƙatar damuwanka ba, sai buƙatar kansa. Ina so ka sani, duk halin da Nadiya ta tsinci kanta a ciki, kai ne mutumin farko da alhakin haka zai rataya a wuyanka.
Da shi da Rabi sun bani mamaki. Ba wanda ya sake hulɗa da ni a lokacin da na rasa ki. Hasalan ma dangantaka da abotakan da yake tsakaninmu da Alhaji Habibu ya janye ta. Shi kan kanshi Rabi'u yanzu ya yi aure, ya sake ya ƙara aure, babu ruwan shi da ko gaisawa da ni. Ya bani cikin damuwa. Ni nawa 'yan ta ɓace, ban san inda kike ba, ko a raye ko a mace, Allah shi ne masani. Nadiya, ki haƙuri, na saba miki, na cutar da kaina, don haka ina neman gafara a gare ki da ki yafe min, domin wannan hali da kika tsinci kanki ni ne sanadi. Shaiɗan ya shige mini gaba.
Ni ya fi dacewa da baka haƙuri, Abba. Domin na saba maka, na ƙi yin biyayya ga umarninka. Na kasa biyayya ga umarninka. Zuciyata ta ƙi ganin Rabi'u a matsayin masoyinta. Abba, yanzu idan ka yarda, da ni da Nasir a shirye muke gaba ɗayan mu.
Ina Nasir ɗin yake? Ina yarinya kuma da kuka haifa?
Ya tafi gun mahaifiyarsa da shi da Hajara. Yadda muka haifa da shi.
A cikin raiki nake
Alhamdulillah. Allah ya cika min burina. Tunda yau ga ki a gabana a matsayin matata. To ko gobe abin dige ni ba ni da nadama.
Wani irin magana ne wannan? Ya kake irin wannan magana a rana irin ta yau? Ban yi shirin rabuwa da kai ba. Kuma ni na ɗauki wannan auren ne a matsayin aure na zama dindindin. Ba a matsayin na wucin gadi ba. Insha Allah za mu yi rayuwa da kai mai tsawo a cikin 'ya'ya da jikoki.
Gaskiya kawo mutum ne. Ya game min komai. Kawu irin mutanen nan ne waɗanda samun irinsu a duniya sai an tona. Kawu ya yi abin da jama'a da yawa za su samu labarinsa kuma za su yaba masa. Lallai da marubuta za su samu labarin abin da ya faru tsakanina da ke. Da sun maida shi labari kuma sun rubuta shi. Kawu ya bani tsaro, ya bani gida, ya bani sutura, kuma ya mallaka min ke a matsayin mata. Babu abin da ya fi wannan daɗi a wurina yanzu. Sai dai kawai abin takaicin shi ne, an yi bikina da ni da ke, babu ƙawaye babu abokanai.
Duk wa'annan ba sa gabana. Saboda duk wa'annan bid'a ne. Damuwa na shine in mallake ka, kuma burina ya cika.
Kin dafa min abinci kuwa?
Ba dole ba. Zan bar mijina da yunwa ne.
Thank you, my dear. A je a kawo min abinci. Dan tsaya kaɗan.
Alkawari, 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 zo ki riƙe min alkawari na ke zan riƙe ni ma alkawari, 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 alkawari.
Hajiya. Hajiya, ya kin sa gaba na faɗi. Me kike a nan gurin saboda Allah na me kwan ki je ki kwanta ki huta. Ce cikin dare saboda Allah ki tashi ki dawo falo ki zauna. Me kike a nan saboda Allah na?
Rashin adalcin da muka yi wa 'yanmu.
Mu muka yi mata rashin adalci bayan duk abin da ta yi mana. Eh?
Ko ma me ta yi mana, ya kamata mu yafe mata tun muna raye. Bai kamata a ce Fauziya ta yi aure ba mu kai mata ziyara mun yafi juna ba. Mun ga mijinta.
Hajiya, Hajiya, don Allah don Annabi kan mace galgala wannan al'amari. Shi mai ya hana shi zuwa ya zo ya gaishe ni. Shi mijin nata ko ku isa ce ba mai ba. Dan yare na mu? Ba Hajiya.
Ai na son tsoro yake ji saboda ya san ba mu je biki ba kuma ba masu.
Shi yasa ya tsaida alaƙarsa a gida Alhaji Yaya, tunda shi ma ubanta ne. Alhaji, ya kamata mu je mata kai mata ziyara mu manta da duk wani abin da ya faru.
Za mu kai musu ziyara. Share hawaye. Tashi ki kwanta.
Alkawari, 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 zo ki riƙe min alkawari na ki.
Nasir, abin da ya sa na zaɓi in kira ka a wannan lokacin ka same ni ne kaɗai a falo. Domin an baka haƙuri. Bayan na baka haƙuri, kuma in yi maka alfihar cewa na baka ‘yana Nadiya. Baicin taurin kai da jahilcin da nuna a baya ba, da Hajara ba ta zama shegiya ba. Amma haka Allah ya so, Allah ya ƙaddara sai an haife ta. Ni kuma na dage ni nemi in ja da hukuncin Allah. So Allah ya nuna min cewa shi ne isasshe ba ni ba. Don haka ina ƙara neman afuwa da gafara a gare ku da ku yi haƙuri.
Baka mana komai ba Abba. Idan da da wanda ya dace a zarga, ni ne, saboda ni ne na tafi da Nadiya. Kuma Allah ya sani idan ba haka na yi ba, daga ni har ita za mu iya rasa rayuwarmu. Na gode Abba, kuma na shirya auren Nadiya.
Ba komai Nasir, na baka Nadiya. Bai dan istibra'i da za ta yi ba, da goben nan sai in ce ku zo ka turo iyayenka a ɗaura muku aure kai da ita. So amma ya zama wajibi mu tsaya mu sauke nauyin Allah da yake a kanta, ta tsaya ta tsarkaka. Bayan ta gama tsarki, to ka turo iyayenka ka zo a ɗaura muku aure kai da ita. Na baka ita, kuma na baka gida. Kai na baka ba ita ba, don ku zauna kai da matanka. Saboda haka ka ji Allah ya zauna da ku lafiya, kuma Allah ya ƙara muku haƙuri na zama tare. A yafe mu.
To Abba, na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode sosai.
Babu yadda zai yi. Babu yadda zai yi. Za su ce suna son ganin mu ne ya hana su.
Wai wannan? Alhaji, ya kai gane gidanka. Munafiki azzalimi, Allah ya kama ka.
Kaka kira kowa Salisu, tsaya.
Alhaji.
Hakika shine mijinta.
Mijinta? Ta yaya aka yi zama mijinta?
Amma yaya baka san wannan, baka san kowa shi ba. Tabbas idan da ka san kai.
Shin Salisu, ni ko na san wannan. Wannan Mahmud ne wanda kuke zargin wai ya kashe ɗanka Bashir ko?
Wai yaya sai kirka cewa zargi? Ta yaya za a yi kace zargi? Bayan dukkanin bincike ya nuna cewa shi ne.
Ina so ka kwantar da hankalinka na bayyana maka kowaye Mahmud da kuma za ka gamsu cewar ba shi ya aikata ba.
Yaya, idan ka yarda da irin zantuttukansa, ni ba zan yarda da su ba. Amma ni kafin ka ce komai ina so ka tabbatar min da cewar wannan ba shi ne mijin Fauziya ba.
Wannan shine mijin Fauziya. Ni na tsaya mar aka yi auren.
Shi ne mijin Fauziya?
Shi ne.
Tashi mu tafi Sokoto. Kai Salisu. Tashi mu tafi Sokoto.
Salisu! Mahmud ba shi da hannu ko nasaba da kashe ɗanka.
Dan duk ranar da ka ɗauki hannunka ka saka a jikina sai ka yi nadama.
Dan wallahi zan iya zama ajali.
Kai! Kai! Mahmud! Sai kai ajalin sa fa kace.
DPO, kun ƙara so ne? Akwai matsala don ku hanzarta. Kar ka kai Bashir! Kai!
Yaya, idan fa ka yarda da irin ƙarerayi da ƙanzon kuregin da wannan yaro yake kittafa maka, ni ba zan yarda da su ba.
Me nake ji haka?
Me wannan nake ji?
Girma mai shari'a. Ina ganin wannan shari'a tana cikin shari'u wanda suke da sauƙin yanke hukunci. Domin hujjoji wanda aka samu ƙwarara wanda suka tabbatar da cewa Mahmud shine ya yi wannan kisa sun bayyana a gaban wannan kotu. Kuma shaida mafi ƙwari ita ce shaidar da shi kansa Mahmud ɗin ya taɓa ikirari da bakinsa. A wannan abu ya yi shi a gaban hukuma, kuma hukuma a lokacin ta shigo ciki, wanda yana ɗaya daga cikin shaidar da zan gabatar shine jami'in hukumar 'yan sanda wanda ya lura da wannan kes ɗin a wannan lokaci. Idan kotu ta ban dama, ina so na gabatar mata da DSP Hassan Manzo a matsayin shaida ta ta farko.
Idan Hassan Manzo yana kusa, kotu tana son ganin sa.
Kai ne DSP Hassan Manzo?
Lallai ni ne.
Kotu tana son ta san me ka sani game da zargin da ake wa Mahmud Suleiman a kansa.
Wannan gaskiya ne. Kawu marigayi Bashir, wanda shi Bashir din ya tashi a hannunsa, shi ne ya zo ya same mu domin cewa a jawo hankalin Mahmud a raba shi da Fauziya, kuma baya so ya dinga ganin shi a ƙofar gidansa. Akwai lokacin da Mahmud ya yi ikirarin cewa shi ne ajalin Bashir. Na tambaye shi a gaban mahaifinsa, shin ka faɗi wannan magana? Ya ce ya faɗa, amma cikin kuskure. Saboda haka na gaya mishi cewa to ya san da sani a duk lokacin da hukuma ta tashi bincike yana cikin waɗanda za a sa a ciki. Ya tabbatar mu da haka. Tare da ni akwai takardar da shi Mahmud ya sa hannu a gaban mahaifinsa, a gaban Alhaji Salisu. Bayan haka mun tabbatar.
Na furta haka, ba Musa ba.
An maka iyaka da zuwa gidan Alhaji Salisu, sai kuma aka ganka kaje, ko me dalili?
Gaskiya ne na shiga cikin gidan, amma a bisa dalilan da na faɗa muku tun farko.
A Mahmud, wa'annan dalilai naka dalilai ne waɗanda suke raunana, domin dukkan hujjoji sun tabbata da cewa kai ne ka aikata wannan laifi da ake zargin ka da shi.
Ina da jaya mai shari'a, bai kamata lauya yana yanke wanda ake zargi hukunci ba, wannan hurumin alkali ne.
A barista, a kiyaye.
Na gode ya mai shari'a. Ya mai shari'a, wayannan su ne shaidojin da zan gabatar a wannan rana. Na gode.
Kotu za ta ci gaba da sauraron kara ranar 30 ga watan Yuli, kuma za a ci gaba da tsare Mahmud a gidan wakafi.
Alkawari, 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 zo ki riƙe min alkawari na ke zan riƙe ni ma alkawari, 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 alkawari.
Ke Ummi, Ba fa kiya jin magana ko ba na hana ki taɓa kyamarar nan ba ne?
Tun fa Yaya Bashir yana da rai yake cewa zai ban mun kyamarar nan.
Lafiya sai
Wai suna suke cika wa Yaya Bashir wuƙa. Ga su?
Ba shi ya kashe Bashir ba. Ba shi ya kashe
Ina za ka je?
Police station. Police station na sai na dawo.
Alkawari zo ki riƙe min, alkawari na ke zan riƙe ni ma alkawari, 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 alkawari.
A bayan sauraron ƙara da kotu ta yi, ta fi gamsuwa da hujjoji da aka samu a kamarar marigayi, wanda ƙiri-ƙiri ta ɗauki hotunan mutanen da suka aikata wannan aiki. Baya ga nan, wayannan wanda ake tuhuma da kisan an sha kawo ƙaransu, an sha tsare su kuma a gidan wakafi. Saboda haka ina shawartan su hukumar tsaro da su hanzarta su kamo waɗannan wanda suka aikata wannan aiki don a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Kotu ta tabbatar da cewa ba Mahmud ba ne ya kashe Bashir Aminu. Don haka ta wanke shi tas daga zargi. Daga ƙarshe kotu tana ba da shawarar a daina barin harshe yana zarcewa wurin faɗin maganganu wanda zai iya cutar da mutane. Magana zaren bunu ce, don da zarar ta fita tana iya zama hujja a kan mutum. Don haka duk ɓacin rai a daina kawo maganar kisa. Kuma wannan shine ya kawo ƙarshen wannan shari'a tamu.
To, ni dai ba ni da abin da zan ce la neman gafara ga waɗanda na musgunawa akan wannan al'amari. Musamman ma kai ɗan uwana wanda na bijire maka da kuma kai Mahmud. Don Allah, don annabi ka yafe mu.
Ba komai baba, Allah ya gafarta mana gabaki ɗaya.
Na gode.
Wannan abun ina so mu ɗauke shi aya ce kuma ta riga ta wuce. Alhamdulillahi, Allah ya kawo mana sauƙin wannan shari'ar. Kuma kai ka sani Salisu, ba na riƙo mutum a zuciyata.
Abin da ya sa na yi fushi da kai, ganin yadda ka zake a cikin lamarin nan, kuma alhamdulillahi Allah ya warware wannan matsalar, shi ya sa komai ya wuce ni a wajena. Kuma Allah ya riga ya rubuta cewar Mahmud shine mijin Fauziya. Ko muna so ko ba ma so, bayan da za mu yi da lamarin Ubangiji. Sannan Allah ya riga ya rubuta cewar Bashari ba shi da dogon kwana. Sai dai mu yi mishi addu'a, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi.
Amin. Allah ya muku albarka.
Sannan kuma waɗannan yaran ba abin da suke so a gare ka daga soyayya ka sai kuma addu'a ka. Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuri'a ɗayi.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya sa abokan arzikan juna ne. Malam, don Allah don Annabi ka yafe mu.
Alhaji.
Don Allah ka yafe mu.
Tsaya ka ji. Ni ɓangare na babu damuwa. Babban burina a rayuwa shine yaran nan su samu farin ciki, su samu abin da suke so wa junansu. Allah ya tabbatar mana. Shi kuma wanda ya rasu, Ubangiji Allah ya ji kanshi da rahama. Madalla, mun gode.
Alkawari, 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 zo ki riƙe min alkawari na ke zan riƙe ni ma alkawari, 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 alkawari,